Wanda ya san na bashi taimako a ɓangaren abin da ya shafi aikin zinare, wallahi wannan ne. Kuma zan buɗe muku, zan ɗora muku 'ya'yan shi saboda daraja da girma na manzan Allah, kyauta na ba da. Duk na annabi ya mana sharing dan al'umma ta ƙaru. Tsakanina da Allah, wannan idan ka samo shi, ko kai ne tunku iyakar rashin sa'a, albarkan manzan Allah sai kaga buɗi cikin lamarinka a aikin zinare. Zan faɗi sirrukan shi da yake da yawa saboda sirrin na Rasulullahi. Na farko, idan ka samu 'ya'yan wannan abun, zan ɗora muku su, za ku gansu kamar wake suke. Na farko, idan ka daka shi da kwalli, kana sawa idon ka in za ka kwanta bacci tsawon kwana 3, wankin ido ne wannan mujarraban da izinin Allah, duk abin da ya ɓoye za ka riƙa ganin shi. Kuma da wannan ana haɗa sirrin da za ka iya samun iska. Na farko kenan. Sai na biyu, ana ebo shi a ɓamɓare shi, a nemo furen tumfafiya mai yawa a haɗa a dake su, a riƙa yin wanka tsawon kwana 3, kuma ka riƙa wanke fuskar ka idan zaka tafi aikin zinari. Wallahi in ba ka da sa'a ma ba za ka iya iba shi ba, ko ka je ka taɓa shi iba ya tarwace, amma ba za ka taɓa cika muradin ka akan shi ba in dai ba ka da sa'a. In ko kana da sa'a, da ka je za ka ebo ka zo ka yi aiki da shi, albarkan manzon Allah, Allah zai buɗa maka, da ka tafi aikin zinari za ka ke samun zinariya kamar kai kaɗai Allah ya fi so. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke da kumfe kunu, Allah shi ke yin da ya ga dama. Amma sai abin da yake na uku, wanda yake da faman da matsala ta ciwon baya, yana ɗaukar wannan ƴaƴan nashi, ga sunan nan sa muku hoton su ku gani, yana haɗiya. Albarka sayyidina Rasulullahi, Allah zai magance mai larura ta matsalar ciwon baya. Kullum ka haɗu guda bakwai, kai sati ɗaya kana yi, in dai ciwon baya ne, ko in dai ba najali ba ne, wallahi ko najali ne sai ka samu sauƙi, albarkan manzon Allah. Sai na uku, wanda ke fama da ciwon gwiwa ko kafa ko jikinka na kwankwatsa ta bala'i, ka rasa gane me matsala, ko kana fama da matsanancin ciwon kai, a nemi wannan abun a daka, a haɗa da man shanu a kwaba, a riƙa shafawa duk inda ke ciwo. Wanda gabansa ya kankance ya zuƙi, ya nemi wannan abun ya daka shi, ya riƙa shafa ma gaban nasa, amma da man shanu ake kwaba shi. Sannan ya riƙa haɗa duk da safe zai haɗa guda bakwai, kai sati guda kai ma kana yi, kana haɗa shi kuma kana shafawa da man shanu, kana kwaba kana shafa ma gabanka. Alfarma Annabi Muhammadu, gabanka zai zaro, zai yi da kake so in Allah ya yarda. Ina ma kowa fatan alkhairi, dan su mata ka san mace ba ta baro gidan ubanta, ta baro uwarta, ta baro ubanta, ta baro gidansu, ta zo gidanka, ba abinci ta rasa gidansu ba, ba wurin kwana ta rasa gidansu ba, ta zo ne aure raye sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kasance baka biya mata buƙata ta yinda ya kamata, dole ka ci samun matsatsalu. Haka koma fallan gida sunusun daji. Eh, ba haka ake son mutum ba. Ana son gidanka ka zama namiji, a waje ma ka zama jarumi. Ina ma kowa fatan alkhairi, na baku saboda Annabi Muhammad. Wanda ya ji daɗi ya yi min addu'a. Ina ma kowa fatan alkhairi, a cika kuma da yi wa Annabi salati.